Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Tiryan Tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Shiri ne wanda muke kawo muku masu ruwa da tsaki ko kuma wasu masu riƙe da madafun iko ko wasu waɗanda suke riƙe da wasu al'amurra domin fashin baki akan al'amuran da suka jibanci sha'anin harkar siyasa ta yadda gwamnati ko al'amuran yau da kullum wanda suka shahi al'umma, mu ba su dama domin shimfiɗa da kuma bayani. Manufa shine a ilmantar da al'umma da kuma faɗakar da su akan haƙiƙanin yadda al'amari yake. Muna karɓar bakuncin ɗaya daga cikin hadiman gidan siyasar Dauda Lawal, a mai girma Gamjin Gusau, a Zaharuddin Bello Imam, wanda yana ɗaya daga cikin wayanda suka yi tattaki sahun harko, suka zo suka yanki katin jam'iyyar PDP, kuma suka shaida wa duniya cewa su fa sun bi tsari na shugabancin Abdulaziz Yari Abubakar da mai gidan shi Dauda Lawal, sun aminta, sun yanki kati, sun koma jam'iyyar PDP. Kuma yana ganin cewa akwai buƙatar ya yi tattaki domin yin kira ga al'umma, musamman magoya bayan ita wannan tafiyar ta Abdulaziz Yari da masu gidajensu, cewa su aminta da tsarin da Allah ya yi da kuma matakin da masu gidajensu suka ɗauka musu domin a duƙufa a tahiyar da jam'iyyar PDP gaba a tunkari zaɓen shekara ta 2023. Kai ga Mango mana maka barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Sunana Anas Sani Ankan, ni zan je akala wannan tattaunawa kai tsaye. A mun yi mamaki an ce an ganka, ire-iren ku duk kun koma mazaɓunku da runhunan ku, kun yanki katin jam'iyyar PDP. Mi a gaskiya al'amari?
To, gaskiya ita ce yanzu haka ina tare da katina na jam'iyya.
Yaushe ka yanke ta?
Na shigo jiya, kuma yau na ta yi rumhata har an bani katin jam'iyya, na zama ɗan jam'iyyar PDP. Wannan shine shaida ta, kowa yana gani, ga katina na jam'iyyar PDP, na riga na yanka.
So daga yau ka ayyana ka bar APC?
Daga yau na bar jam'iyyar APC, na shiga jam'iyyar PDP domin ceton talakawa da al'ummar jihar.
Amma me kuka hango wai kuka shiga jam'iyyar PDP?
To, ka san ana ta tahiya. Tahiya ta tahiya, mu muna kallon cewa ba yi muna adalci ba.
A cikin APC?
A cikin jam'iyyar APC, tsohuwar jam'iyyar mu, wadda kowa ya sani tun 1999 da muna tahi muna cikin jam'iyya ta APP, muka zo ANPP, har muka zo aka yi haɗaka muka yi jam'iyyar APC. To, muna ganin cewa yanzu ga wanga karon a ce mu da ke cikin jam'iyyar APC an ɗauke mu ba kowa ba, ba mu da wani iko a cikin jam'iyyar gidan da muka gina. Sai muka ga to cewa to menene daman jam'iyya, ai ba jam'iyya ake ba, mutum ake yi. So ga yanzu muna ganin uwayen gidajenmu su ne daman muke biya tun 1999, kuma yanzu ta kai level ɗin da sun hita cikin jam'iyyar APC sun koma jam'iyyar PDP. Ga dukkan abubuwan da kuke gani, shirye-shirye ya kan kama yanzu abin da ake jira, in ka lura ɗazu jam'iyyar PDP daga shugabanta na jiha ya Kanal Bala Mande mai ritaya ya ayyana cewa mun gama shirye-shirye, muna nan kan gab da mu taho domin a karɓe mu gaba ɗaya a jam'iyyar PDP. So ni na riga su, na taho na yanki katina.
Ka shiga gaban mai gidanka kenan?
Ba shiga gaba ne ba.
To.
Na zo dai na yanki katin jam'iyyar PDP saboda ni tuntuni na gaji da jam'iyyar APC bisa ga abubuwan da aka yi mana.
Ya ka biyayya ce kuka ta masu gida da
Muna ta biyayya ne ga yanzu da muka ga alƙibla ta riga ta ɗauki ta kama hanya, kuma mun tabbatar da in Allah da jam'iyyar PDP ita ce za ta kafa shugabanci a jihar Zamfara da ma Najeriya gaba ɗaya muke fata.
To fa. To yanzu wani kira za ka yi ga al'umma? Jiya mun ji wasu na ta raɗe raɗin cewa a wannan abun gaskiya ne, wannan abun ba gaskiya ba ne. Har wasu suna magana in ba ɗan takarawa ne ba sai dai jam'iyyar PDP ta rasa. To wai shin ba ku gama kai ƙarshe ba ne ko akwai matsala?
Ai magana cewa in ba ɗan takarawa ne ko sai wani ɗan takara, ai bata ko taso ba.
Mu yanzu abin da muke so, tsari muke so mu aza talakan jihar Zamfara bisa gare shi. Magana ɗan takarawa ne ko ɗan takarawa ne ba shi ba ne yanzu abin da ke gaban mu.
Kun bar ma uwayen gidanku su kai ƙarshen.
Mu uwayen gidanmu su muke jira su kai ƙarshe, kuma muna da yaƙini insha Allahu za su ba mu abin da muke so, kuma in Allah da talakan Zamfara zai dara, zai ji daɗi, zai tabbatar da cewa sun yi zaɓi na gaskiya wanda zai sa mu ci zaɓe insha
To amma kai gama, bari in ji ma wannan magana, ya za kuna da ƙarfin tunkarar gwamnati da madahun iko ga harkar zaɓe a Najeriya?
Ai in ka lura, ita jam'iyyar PDP ai ta daɗe tana mulki a Najeriya.
Ƙwarai ku, shekara 16.
Shekarar ta goma sha shida Ta mulki ƙasa.
Ta mulki ƙasa. Tana jihohi sama ga 10 yanzu.
Tana da jihohi. Ko yanzu jam'iyyar PDP, ai in ka lura
Mu a jihar Zamfara muka magana, kuna iya tunkarar gwamnati da madahun iko a 2023?
Baka ga abin da ya faru a 2011 ba?
Eh, this is 2022.
To, 2023 muna nan, muna iyawa.
Kuna da capacity?
Ai capacity mu shine al'umma.
Ƙwarai ku.
Ai mu muna da al'umma, al'umma muke tare da su, kuma al'umma suka kai ƙarshen cewa tun da dai ba a yi da mu, to mu koma jam'iyyar da aka yi da mu. Daman ba za ka iya cin zaɓe ba sai da jam'iyya. To mu muna da al'umma, don haka muka lura al'umma suka yarda da cewa sun aminta ga duk inda jagororin mu na ce su tafi, sun aminta da mu tafi. Yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa ni ne tattaki na baro Abuja na zo don gida matu inda yake mahaihuwata, na zo na yanki katina na jam'iyyar PDP, kuma na riga na shige ta, kuma da izinin Allah za mu yi nasara.
Yanzu me kiran ka ga su uwayen gidan ko inda su adda saura su kai ƙarshen duk wata jayayya da akwai?
To, kiran da za mu yi ma uwayen gidanmu, a kamar yadda kuka sani, insha Allahu ba mu tunanin akwai wata baraka ko wani abu da zai taso na cewa a'a sai wani, a'a za a zauna menene al'ummar jihar Zamfara suke buƙata. Insha Allahu ba mu da haufi, za su kawo mana ɗan takara, 'yan takarkaru ma na kowace kujera, wanda da izinin Allah shine talakan Zamfara ke buƙata ya zo domin ya kawo canji ga wagga ta gwamnati ta Zamfara da ake yi.
To kai ga Mangusa, muna godiya da ka samu dama kai tattaki domin bayyanar da matsayarka ta siyasa da kuma inda kai taka alƙibla ta dosa, la'akari da irin tirka-tirkar siyasa da ta dabaibaye siyasar gidanku da kuma jam'iyyar PDP da za ku tunkara. A madadin dukkanin waɗanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo muku, ni ana Sani Anka nake ce muku ma'asala.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.